Ɗakunansa mai albarka tun daga farkon wannan wata na Ramadan don tunatar da juna game da ayoyin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala waɗanda muke karanto su daga cikin Suratul An'am, ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani waɗanda suke mafiya tsawo a cikin Alƙur'ani mai girma, ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani waɗanda suka sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga a garin Makka, ko kuma ce kafin ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Sannan kuma ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani waɗanda suke mana bayani game da tauhidi da kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala. A jiya mun tsaya akan aya ta 110 a cikin wannan sura mai albarka. Shi ne faɗin Allah Ta'ala: wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Ayat da Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labarin irin yadda yake juyar da zukatan maƙiya gaskiya da kuma yadda yake sha makance idanuwansu daga barin ganin gaskiya. Allah ya ce tun da dai sun ƙi yin imani da gaskiyar tun farkon fari, Allah ya ce wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, sai ko mu ƙyale su cikin wato kafircinsu, shine tughyan, ko kuma cikin batarsu, ya'mahuna, suna ta nitsatsawa a ruɗe, shine ma'anar wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. So kaga ba za su farka daga cikin wannan muguwar ɗimuwar da suke ciki ba sai rana gobe kiyama, idan Allah Maɗaukakin sarki ya tashi bayi, kowa kuma ya ga makomarsa sakamakon aikinsa da ya riƙa yi a duniya. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka yau za mu tashi kan aya ta 111, ita ce faɗin Allah Ta'ala: walau annana nazzalna. Na'am.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Idan ba mu manta ba, ayanmu da muka buɗe karatu da ita jiya wata aya ce da Allah yake ba mu labarin cewa kafirai sun riƙa rantsuwa da Allah, rantsuwa mai ƙarfi, cewa idan aka zo musu da aya, wato mu'jiza, za su yi imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙarya suke, ba za su yi imani ba, saboda Allah ya san su. To wannan ayar tana da alaƙa da waccan ayar. Shine Allah yake cewa abin da suke nema na a zo musu da wata aya, wata mu'jiza wacce suke ganin cewa in aka zo da ita za su yi imani. Allah ya ce mun zo musu da abubuwa da yawan gaske, kai ba ma wannan ba. Allah ya ce lau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, inda za a ce za mu saukar musu, za mu sauko musu da mala'iku a sifarsu ta mala'iku. Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, inda a ce za mu sauko da mala'iku zuwa gare su kuma a sifarsu ta mala'iku. Wa kallamahumul mauta, kuma su ga matattu suna yi musu magana, matattu su riƙa yi musu magana. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, Allah ya ce sannan mu tado musu abubuwa, mu tattaro musu komai su riƙa ganin shi ƙiri da muzu, ido da ido. Allah ya ce ma kanu liyu'minu, wayannan ba za su yi imani ba, illa an yasha Allah, sai dai Allah ne su kuma.
Allah ya ce walakinna aktharahum yajhalun, sai dai da yawansu kuma sun jahilci gaskiya da kuma sanin cewa ko an zo musu da ita ba za su yi imani ba. Kun ga wannan, Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana irin ƙarshen wato taurin kai na waɗanda ba su imani da Allah ba, da kuma irin wato ta'addanci cewa neman dalilin da suke shi ma ba na son gaskiya ba ne, kawai na 'yar ƙure ne. Bari a yi abin da ake ganin in aka yi za a ƙure Annabi Muhammad, bari abin da ake ganin aka yi shi za a ƙure mai gaskiya ko mai da'awa zuwa tafarkin gaskiya. Amma ba wai neman dalili ba ne wannan mutum yake neman in an ba shi zai gamsu ya kuma bi gaskiyar ya risina mata, ba wannan ba ne ba. Ku duba, Ubangiji ta'ala ya ce lau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, ba sun ce a zo musu da mala'iku ba, aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, suka ce in kana so mu imani kawai ka nuna mana Allah shi da kanshi, Allah ya fito kawai a nuna mana shi, sai mana magana ya ce shine Allahnmu. Ko kuma ba haka ba, ka nuna mana mala'iku mai ido da ido da su. Ina fatan mun gane. Duk sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi magana cewa wai manzon Allah sai ya yi musu wannan za su yi imani. To shine sai Allah ya ce da a ce in aka yi musu ma za su yi to da sauƙi, amma Allah ya ce da za mu sauko da mala'ikun a ce musu wannan shine Jibrilu, wannan shine Mika'il, wannan shine Israfil, wannan shine mala'ikan mutuwa, su gansu ga su ga su mala'iku ne da komai da sifarsu ta mala'iku. Allah ya ce wallahi ba za su yi imani ba. Kaga dai ƙarshen taurin kai kenan, ba za su yi imani ba sai sun kawo wani excuse ko wani condition din. Allah ya ce ka kyala wannan, ai suna da tabbacin iyayensu sun mutu da kakanni da waye ne da waye. Ya ce to da za mu taso da wa'innan matattun su fito su ce musu kun ga ƙur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammadu gaskiya ne, daga Allah yake, ɗan aikin Allah ne. Allah ya ce wallahi ko sun ga matattun nan suna musu magana ba za su imani ba. Ka san ko ƙarshen hujja kenan ko? Ai yanzu da Allah zai taimake mu a ce wasu matattu su dawo, ko da na awa ɗaiɗai ne su zo su yi wasu bayanai, to da abubuwan da za a magance da yawa. To amma Allah yana nuna maka ta'annuti na kafirai. Allah ya ce waɗannan kafiran ba za su imani ba. Allah ya ce kai ka ajiye wannan, da za mu tattaro musu komai da komai, komai tsuntsaye. Shine Allah ya ce ƙubulan. An karanta akwai karatu abin nan ƙira'a kala biyu, an karanta ƙibalan, ma'ana ƙibalan shine su gansu ƙiri da muzu face to face, ga tsuntsaye ga su aku kuturu su kurciya su abin nan tantabaru su kaji su waye duk danginsu su zo su ce Annabi Muhammadu fa gaskiya ne, ku imani. Allah ya ce ba za su yi ba. Da za a tattaro mu cizai a ba su dama su yi magana, da awaki da giwaye da shanu da wane ne, Allah ya ce duk mu tattaro kowanne abu su gan su ƙiri da muzu, mu ba su dama su yi musu magana, su gaya musu cewa manzon Allah gaskiya ya zo da ita. Allah ya ce ba za su yi imani. To kun ga ƙibalan kenan. In ka ce ƙubulan kuma shine group group kenan, su zama kowanne group su zo su tafi, amma su zo su tabbatar da cewa gaskiya Annabi Muhammad ya zo da ita. To kaga yanzu irin wannan me za ka yi masa? Kana da maganin shi? Baka da maganin shi. Ya riga ya guntsi son zuciya, ya kuma mai da Allahnsa ita ce son zuciya. Ka sa akwai mutumin da duk irin yadda za ka kai ka gaya masa, kai masa zubar gadon hujja, duk yadda za ka kai da yin haka, wallahi tallahi ko gezau ko gezau ba zai ba, kallon ka kawai yake yi. Menene dalili? To wannan dalili shine kalmar bata ta targa ta tabbata akan shi. To kuma duk wanda kalmar bata ta tabbata akan shi, ba za ya za ka yi da shi? Afaman haqqa alaihi kalimatul azabi.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟
Ubangiji.
Ta'ala ya ce afa man haqqa alaihi kalimatul azab, yanzu wannan kalmar azaba ta riga ta tabbata akan shi cewa shi rabon wutar jahannama ne. Allah ya ce afa anta tunqidhu man fin nar, kana jin zaka iya tsame wanda yake dan wuta ka raba shi da wutan nan? Zaka iya tsame shi ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kun ga kwatankwaci na, manzon Allah ya faɗa yana misali da kanshi, ya ce kun ga kwatankwaci na da kwatankwacin ku, ya ce kamar kwatankwacin mutum ne da ya haɗa wuta. Yace ya haɗa wuta don yi amfanin kanshi da ita. Yace faja'ala al-farash yaqa'na fihi, sai irin waɗannan ƙwarin da ake ce musu faɗa wuta. Akwai wasu ƙwari, an gane, in kan ƙauye ne kai ka san faɗa wuta. Shi in dai aka kunna wuta to kana zuwa kana kore shi fa ina kuma shigowa sai ya kuma auka wuta, wallahi sai ta babbaka shi. Sunan shi kenan faɗa wuta, ni dai sunan da na sani kenan. Haka yake ko ba? Yawwa, an gane ko? To manzon Allah sai ya ce to kwatankwaci na da kwatankwacin ku, ku da nake kiran ku zuwa tafarkin Allah da tafarkin gaskiya, kamar mutum ne da ya haɗa wuta, kawai sai wa'innan ƙwarin suka taso far suka zo za su auka. Ice shi kuma mai wutan nan ya dage kore su yake, kai kakkuto mana wuta ce wannan, ƙona ku za ta yi. Manzo Allah ya ce ku kuma kuna ƙara dannowa sai kun shiga, ni kuma na riƙe ku bakar gwandon ku fam saboda kar ku auka. Irin kamun da ɗan sanda yake wa mutum, kaga ai ba kucewa ko? Shine wa ana akhidhun bi hujazikum. Manzo Allah ya ce irin kamun jami'an tsaro haka na yi wa kowa a cikin ku, saboda kun tunkaro wuta. Manzo Allah shi kuma ya riƙe ku baka wandan mu fam, yana nuna mana wannan wuta ce, in kuka je wuta konewa za ku yi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana kenan. To saboda haka ka fahimci gaskiya ta hanyar da'awar Annabi Muhammad. Shi kadai ne, shi kadai ne ina gaya maka wanda zai iya nuna maka wannan hanyar ya ce maka gaskiya ce, shiriya ce. Sai kuma wanda ya koyo daga gurin shi kamar sahabbai, sai waɗanda suka koyo daga gurin waɗanda suka koya daga gurin shi har izuwa ranar tashin alkiyama. Shi sa kuka ji Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in dai kun bi shi to kun shirya. To idan ba ku bi shi ba fa kun bata. Kuma Allah saboda ba compromise, Allah lamirin Annabi Muhammadu kadai ya kawo a nan gurin. Pronoun ɗin Annabi Muhammadu ne, hudin da aka ce manzon Allah yake nufi. Saboda duk wani wanda zaka bi ka ɗora biyayya a gare shi saboda walitakarsa ko saboda ilimin shi ko saboda wani kaza nashi, to sharaɗin shine idan ya bi Annabi Muhammadu, shine sharaɗin. Ina fatan mun gane. To kun ga Allah madaukakin sarki haka ya faɗa mana a nan, kamar yadda Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik.
Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun.
Na'am.
Walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul 'adhab al-alim.
Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik, haƙiƙa waɗanda kalmar Ubangiji ta tabbata a kansu cewa 'yan wuta ne, la yu'minuna, ba za fa su taɓa yin imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, kuma ko da za ka zo da duk wata mu'ujiza da suke ƙoƙarin su gani, ko za ka zo da ita gaba ɗayanta ka aje musu, Allah ya ce wallahi ba za su yi imani ba. Yaushe za su yi imani? Allah ya ce hatta ya rawul azabal alim, sai sun yi ƙiri da muzu da wutar jahannama. Wani lokacin da zai yi imani a lokacin da ya zo mutuwa zai yi imani. To ku gane bambanci tsakanin tuba tun lokacin kana da damar shi da kuma tuba a lokacin da kuma lokaci ya ƙure wa mutum. Kun ga ku kalli abu biyu. Kun ga Fir'auna yaushe ya tuba? Lokacin da lokaci ya ƙure masa. Bayan lokaci ya ƙure masa ya tuba.
Duk wata dama da Allah zai bashi da wani excuse ba irin.